الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu aron rayuwa, ya dawo da mu wannan sati don ci gaba nan karatu namu ko wannan darasi namu wanda yake magana kan hanyoyin samun rayuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da samun rayuwa mai albarka a wannan gidan duniya da kuma ranar da za mu koma zuwa gare shi, ya sanya za mu rabauta da mafi girman abin da muke fata, shine gidan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka. Yan uwa masu albarka masu sauraro, daga cikin ababen da za su jawo mutum ya samu rayuwa mai albarka cikin rayuwarsa akwai alkhawfu min Allah. Alkhawfu min Allah, mutum ya zama mai jin tsoron Allah. Ittaqillah haisu ma kunt wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ana mutum ya zama da irin wannan tsari. Dan mutum ya zama da irin wannan tsari, to insha Allah ta'ala zai rabauta a rayuwarsa fi duniya, sannan kuma zai rabauta ran da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babban dalili akan wannan da zai nuna mana cewa ashe tsoron Allah yana gadar wa mutum da samun rayuwa mai albarka, domin tsoron Allah shi zai hana ka aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, shi zai hana ka aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce maka Allah ya haramta, Allah ya ce kar a aikata. Tsoron Allah shi zai gadar maka da samun natsuwa a kowane ɓangare na rayuwarka, domin ba za ka je inda Allah ya hana ba, balle ka aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya. Sannan kuma duk abin da za ka dinga yi akwai muraqaba ainihin wato a cikin al'amarinka. Kana muraqaba, kana tunanin in na yi kaza fa Allah subhanahu wa ta'ala zai fishi da ni, in na aikata kaza fa Allah subhanahu wa ta'ala zai mun azaba. To tsoron Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya ka samu albarka ainihin wato a cikin rayuwarka, ko kuma zai sanya kama in aka samu kuskure da fusga irin na shaidan, ka je ka aikata wannan abin da Allah ya hana, to za ka dawo da gaggawa ka nemi gafaran Allah, ka tuba, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya karɓi tubanka ya gafarta maka. Da haka lallai tsoron Allah dalili ne, hanya ce mai ƙarfi wanda take jawo wa ɗan adam ainihin wato mene samun rayuwa mai albarka a cikin rayuwa. Kaga yayi rayuwa, rayuwa sa'idatan, rayuwa wadda take ainihin wato mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ita. Dalili akan wannan, hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin wannan bawan Allah wanda ya aikata laifuffuka da yawa. Bayan ya aikata laifuffuka da yawa, sai tsoron Allah ya kama shi, yake cewa idan ya mutu, in har Allah har ya kuskure cikin maganarsa, in har Allah ya kama shi, in Allah ya yi nasara ya damke shi, to cewa zai gamu da mummunan azaba. Don haka sai wa yaransa wasiyan cewa idan ya mutu su ƙona shi. Bayan sun ƙona shi, ya ce su ɗebi wannan ainihin wato tokan ƙona shin da suka yi, su je su jefa ainihin wato, su je su watsa wannan tokan a cikin ruwa, yanda ruwa zai hautsa na tokan gaba ɗaya, saboda a tunanin shi yayi haka Allah subhanahu wataala ba zai nasara kan shi ba. Shi yasa a hadisin har yake cewa fa wallahi, ya ce ya rantse da Allah, la in qadara Allahu alayya la yu'adhibani azaban ma azabahu ahadan min al'alamin. Yace wala in dai har Allah yayi nasaran kama shi, to Allah zai masa azabar da bai taɓa yi ma wani irin wannan azaba ba. Kaga har ya faɗi magana wacce take bai dace ba, domin kan ma bai yarda da cewa Allah subhanahu wataala zai iya iko a kansa ba. In qaddara Allahu alayya, mana in an qaddara Allahu alayya, in Allah subhanahu wataala ya samu dama ya kama shi, to wannan yasa saboda me wannan? Saboda tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan ya mutu, fa fa'alu bihi dhalika, sai suka aikata haka da shi, suka ƙona shi, suka ɗibi tokan suka zuba ainihin wato a cikin ruwa. Bayan sun zuba tokansa a cikin ruwa, sai ya zama daga baya sai Allah subhanahu ta'ala ya umurci mala'ika ya je ya sa ruwa ta tattaro wannan tokan guri guda. Ta tattaro wannan toka guri guda. Bayan an tattara tokan nan guri guda, sai Allah ya dawo da shi a ɗan adam kamar yanin wato yadda yake gabanin a ƙona shi. Sai Allah subhanahu ta'ala yake tambayansa, ma hamalaka ala ma fa'alt, ma hamalaka ala ma fa'alt, me ya kai ka Aikata abin da ka aikata? Me yasa ka aikata abin da ka aikata na cewa in ka mutu a ƙona ka, a ɗibi tokan a zuba a ruwa kaza ka, me yasa ka aikata haka? To wannan yaron, ai afwan, wannan mutumin sai ce khashiyatuka, khashiyatuka, ma'ana tsoronka ya Allah, tsoronka ya Allah, shi yasa na aikata haka. Ina jin tsoro saboda abin da na aikata na kurakurai, laifuffuka da na yi, ina jin tsoronka ya Allah, shi yasa na yi haka. Fa ghafara, sai Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Sai Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Tunda Allah ko ya gafarta masa, to ya zama dan gidan aljanna kenan. Don haka ashe tsoron Allah yana gadarwa mutum samun rayuwa mai albarka, yana gadarwa mutum ya zama cewa Allah subhanahu wataala ya gafarta masa kurakuransa, yana gadarwa mutum ya zama ya samu yardan Allah tare da shi, samu wannan rayuwa za ta zama mai kyau. Shi yasa malamai suke cewa wannan mutumin Allah subhanahu wataala ya gafarta masa ne bi sababi khawfihi min Allah, saboda mene? Tsoron Allah subhanahu wataala da ya ji. Kuma wa man kafa Allah min hadhihi al-umma fa akhta mujtahidan aula bil magfirati min hadha ar-rajul, kama haqqaqahu Ibnu Taymiyyah. Sannan duk mutumin da yayi kuskure ta hanyar ijtihadi akan wani abu na rayuwarsa, ya samu yayi kuskure, maimako yayi daidai da ijtihadinsa sai ya aikata ainihin wato kuskure, to wannan mutumin zai zama cewa Allah subhanahu ta'ala ya gafa, kama abin da ya faru tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abin da ya samu na mushajara tsakaninsu ta hanyar ijtihadi, ta hanyar tunanin ni ke da gaskiya saboda kaza ni wannan, kaga sai wanne zama makfurun lahum. In dai har wannan mutumin zai zama an gafarta masa duk da irin wannan abin da yayi, to wayannan aula bil magfira. Haka wanda ba su ba shi ma ta hanyar wani ijtihadi na gaskiya kan wani al'amari, aula bil magfira, shi yafi dacewa da wannan gafara na Allah akan wayannan mutane, akan ainihin wato wannan mutum. Don haka kenan lalle mu sani cewa tsoron Allah yana gadar da samun albarka na rayuwa, yana gadar da samun rayuwa wadda take cike da albarka. Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da rayuwa wacce take mai albarka a duk inda muke. Sannan abu na gaba wanda shi ma abu ne wanda yake jawo mutum ya samu rayuwa mai albarka a rayuwarsa shine ar-rahma. Ar-rahma ma'ana jin kai. Ar-rahma ma'ana jin kai. Ya zama cewa mutum ya zama mai jin kai, ya zama mai mene, mai yin rahama. Wannan ya zama yana sanya mutum ya samu rayuwa mai albarka. Wato ka zama kana tausaya wa mutane. Allah subhanahu ta'ala ya baka dama, kai ma ka tausaya wa mutane. Allah ya tausaya maka, kai ma ka tausaya wa mutane. Irham man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku jin kai ma waɗanda suke ƙasa, kuma wanda yake sama ya ji kanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito, innama yarhamullahu min ibadihi ar-ruhama. Innama, abun sani kawai, yarhamillahu, innama yarhamullah, innama yarhamullahu, sani dai kawai Allah subhanahu ta'ala yana yin rahama ne min ibadihi, daga bayinsa, ar-ruhama, waɗanda suka zama su ma suna yin jinkai. Ma'ana Allah yana yin jinkai ne ga bayinsa waɗanda su ma suka zama suna jinkan yan uwansu. Ma'ana kenan duk wanda ya zama yana da rahama ma wani, to Allah subhanahu ta'ala shi ma zai ji kansa, ma'ana Allah zai masa rahama. Wanda ya zama yana tausayin wani, Allah subhanahu ta'ala zai ji tausayinsa. Wanda ya zama yana yin afuwa ma wani, Allah subhanahu ta'ala zai masa afuwa. Wanda ya zama yana taimaka ma wani, shi ma Allah subhanahu ta'ala zai taimaka masa. Innama yarhamillahu, innama yarhamillahu min ibadihi arruhama. In kana so ka samu rahamar Allah, to kai ma ka zama mai rahama wa bayin Allah. Rahama kuwa ta hanyoyi masu yawa wanda za su zama ana da buƙatar su a rayuwa, ana da bukatan samun su a rayuwa. Saboda me? Saboda samun rayuwa wadda yake ainihin wato mai albarka. Don haka kenan farrahmatu sababun likai yarhamuna Allahu azza wajal. Rahama ashe sababi ne da zai jawo mu ma Allah subhanahu ta'ala ya mana rahama. Idan muka zama muna da rahama, Allah zai mana rahama. Daga zaran Allah ya mana rahama, shikenan kuma mun samu rayuwa wacce take cike da albarka, mun samu rayuwa wadda take cike da ainihin wato walwala da kuma nishaɗi da kuma Ainihin wato mene kasancewa cikin walwala da sauransu. Wal insanur rahim yaghfiru Allahu lahu dhunuba. Sannan bawa da ya zama yana da rahama, Allah yana gafarta masa zunubansa. Wancan magana na baya, bawa da ya zama yana da rahama wa 'yan uwansa, Allah subhanahu ta'ala yana gafarta masa zunubansa. Kamar yadda rawar Imam al-Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Imam al-Bukhari yayi ruwaya da salsalarsa zuwa ga Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, yake cewa: bainama rajulun yamshi fashtadda alaihi al-atashu فنظر بئرا فشرب منها ثم خرج فإذا هو بكلب يلحث يأكل الثرى من العطش، فقال: لقد بلغ بهذا مثل الذي بلغ بي، فملأ خفه ثم أمسكه بفيه ثم رقى فسقى الكلب، فشكر الله أي سعيه فغفر له. فقالوا: يا رسول الله، وإن لنا في البهيم أجرا؟ قال: في كل كبد رطبة أجر. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi, kamar yadda muka ji, Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala yake cewa a ruwayar da Imam Bukhari ya ruwaito da salsalarsa, kamar yadda na faɗa, zuwa Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake ba mu labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana ba wa sahabbansa labari, yake cewa: bainama rajulun yamshi, bainama rajulun yamshi, ma'ana ya kasance wata rana wani mutum yana tafiya, fashtadda alaihi al'atashu, ma'ana sai kishin ruwa ta yi tsanani a gare shi. Wannan bawan Allah kishin ruwa ta kama shi, kishin ruwan nan ta yi tsanani a gare shi. An san yadda bawa yake in yana jin kishin ruwa. Kishin ruwan nan ta dame shi matuƙa. Fanadala bi'ran, sai ga wata rijiya, don haka sai ya shiga wannan rijiyan. Fanadala bi'ran, ma'ana sai ya sauka ya shiga wannan rijiyan. Fashariba minha, ya sha daga ruwan wannan rijiyan. Bayan ya sha minha, daga ruwan wannan rijiyan, summa kharaja, sai ya fito daga cikin rijiyan. Fa idha huwa bi kalbin yalhath, sai ga wani ainihin wato kare a bakin wannan rijiyan, yalhath, yana lallagi, ya akulu thara, yana cin ƙasa, ma'ana ƙasa inda ruwa ta taɓa da ɗan danshi danshi, sai yana cin wannan ainihin wato ƙasan, minal atashi, saboda tsananin kishin ruwa da ya damu wannan karen. Fakala, sai shi wannan mutumin yake cewa: laqad balaga bi hadha mithla alladhi balaga bi. Sai ce haƙiƙa ya ishi wannan dabba kaiwa matukan kishin ruwa kamar yadda ni ma na kai matuƙa na jin kishin ruwa kafin in shiga in sha wannan ruwa. Don haka famala khuffahu, sai shiga wannan rijiyan ya ɗauki huffinsa, irin takalmin nan da ake sawa na fata, sai ya ɗauki wannan huffi nasa, sai ya ɗebo ruwa ainihin wato da wannan huffin. Summa amsakahu bifihi, sai ya kama huffin da ruwan da bakinsa, saboda zai dinga amfani da hannunsa yana yartaqiya ila kharij, saboda zai dinga fitowa daga cikin wannan rijiya, zai amfani da hannunsa. Da haka sai ya sanya wannan huffi ya kama ta ainihin wato da bakinsa. Sun maraka, ya dinga hawa, ya dinga hawa yana fitowa. Fasakal kalba, bayan ya fito daga rijiyan sai ya ɗauki wannan huffin da ya cika da ruwa, fasakal kalba, sai ya shayar da wannan karen da wannan ruwa da ya ɗebo. Fashakarallahu, sai Allah ya gode masa akan wannan aikin da ya aikata, ko Allah subhanahu ta'ala ya gode wa wannan aiki da ya aikata saboda shayar da karen nan ruwa da ya yi. Fa ghafara lahu, dalilin wannan kuma sai Allah ya gafarta masa zunubansa. Sai zama duk zunuban da ya ɗebo dalilin wannan aiki da ya yi, sai zama fa ghafara Allah, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta masa. Don Allah ya muke tunani wanda kuma zai amfani da irin wannan dama ya tona rijiya ya shayar da mutane wannan ruwa, mutane su dinga sha, ko wanda zai tona borehole ya dinga shayar da mutane wannan ruwan borehole ɗin, ko wanda zai sanya overhead tank ana zuba ruwa mutane suna amfani da shi wajen sha, ko wanda zai sai pure water ya zo yana raba mutane ya kula suna da buƙatar ruwa, ko wani abu mai kaman haka. Idan wannan ya shayar da wannan kare saboda yana jin kishin ruwa ya samu wannan matsayi, ina wanda kuma zai zo ya shayar da mutane ne wannan ruwan? Ya kake tunanin ladansa? Ya kake tunanin wannan albarka nashi?
Ya kake tunanin wannan matsayi da ainihin wato zai samu? Abin yana da girma, abin yana da matsayi matuƙa, balantana kuma a ce ya taimaka masa da abinci ko ya taimaka masa da wani abu na masarufi wanda zai ji daɗin rayuwarsa. Kaga a nan Allah subhanahu wataala ya gode ma wannan aiki da yayi, kuma ya gafarta masa kurakuransa. Shi yasa sahabbai take suka ce manzon Allah, ya Rasulullah, wa inna lana fil baha'imi ajran, wa inna lana fil baha'imi ajran. Ya annabin Allah, yanzu ashe a gare mu game da dabbobi za mu samu lada? Ashe yanzu abinda za mu yi na taimakawa wa dabbobi za mu samu lada a kai, ya Rasulallah? Ashe za a ba mu lada a kan wannan? Kala, sai manzo Allah ya ce, fi kulli kabidin ratabatin ajr. Manzo Allah ya ce ai duk wata dabba ko duk wata halitta da take da ɗanyen hanta a cikinta, to idan ka mata alkhairi kana da lada. Shine kullu kabidin, duk wata hanta, ratabin ratabatin, wanda take ɗanya aka taimaka mata, to akwai lada. Ma'ana ɗan adam ne, saniya ne, akuya ne, kare ne, duk wata dabba da take da ɗanyen hanta a tare da ita, idan ka taimaka mata kana da lada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka kalla a nan, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta ma wannan mutumin saboda me? Saboda abin da ya aikata na shayar da wannan kare ruwa. Ka duba dai, na farko kare ne, kare ne wanda bai cikin dabbobin da zaka ce ma abin yabawa a kowane guri. Na'am, amma ya taimaka masa saboda me? Shi ma yana da jin wannan kishin ruwan kuma yana da rai, don haka ya taimaka masa wajen biya masa bukatarsa. Don haka ya kamata mu gane cewa duk abin da za ka yi na taimako da jinƙai, to wallahi tallahi kana da ladan ka cikakke a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma yana da wannan ma hadisin da wata mata ta aikata wannan, bagaya min bagaya bani Isra'il, wadda tana cikin karuwa ma daga cikin karuwan banu Isra'il. Kaga dai mai sabon Allah ce, mai sabon Allah ce, ɗabi'unta da ayyukanta irin na 'yan wuta ne, amma saboda shayar da kare ruwa da ta yi, saboda wannan, wa ghafara Allahu laha bi sababi rahmatiha lil kalb, ita ma Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mata saboda rahama da jinkai da ainihin wato ta yi wa kare. Rayuwarta sai dawo rayuwa mai albarka, rayuwa wanda yake cike da jinkai da rahama da gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, Allahu azza wa jal yaghfiru li hadhihi dhaniya bi sababi rahma. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma wacan nan mazinaciya saboda rahama da jinkai da ta yi wa ainihin wato kare. Don haka kenan, fakunu ibadallah ruhama, bayan Allah mu yi ƙoƙari mu zama ruhama, mu zama ruhama, masu yin rahama, masu yin jinkai, sai mu ma mu samu wannan a wajen Allah. Mun zama masu aikata laifi, hatta tughfara lakum adh-dhunub wa hatta yarhamukum allamul ghuyub, har ya zama Allah subhanahu wa ta'ala da yake shine allamul ghuyub ya zama ainihin wato ya mana ainihin wato rahama. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana rahama, Allah ya gafarta mana. Don haka mu yi ƙoƙari mu zama muna da wannan siffa, don muna da siffa na jinkai, siffa ta rahama. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi yana zaune da sahabbansa, sai ɗaya daga cikin Hassan ko sai ya zo, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya tsumbace shi. Sai wani a gurin yake ce manzo Allah sallallahu alaihi shi yana da yara guda 10, amma bai taɓa tsumbatan wani daga cikin wannan yaran ba. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, ya zan yi da kai idan Allah ya cire maka rahama ainihin wato a cikin zuciyarka? Ka duba, hatta ka tsumbaci yaro, ka faranta masa, ka masa mai kyau, ya zama rahama ne, kuma dalili ne da zai sanya a samu albarkar rayuwa, dalili ne da zai sanya ka samu nasara ainihin wato a cikin rayuwarka, ko ki samu nasara a cikin rayuwarka. To wanda yake hantarar mutane, ya wanda yake cutar da mutane, ya wanda ya zama baya musu rahama, balma in an tona musu rijiyar shi zai je lalata, ko kuma in an tona bohol din shi zai je lalata, ko an sa musu overhead tank zai dalilin da wannan overhead tank din zai fashe, ko da mai kama haka. Don haka ya kamata mu gane cewa mu zama masu buɗe ƙofofin alkhairi, mu zama masu rufe ƙofofi wanda ainihin wato suke na sharri. Mu yi ƙoƙari mu yi abin da za mu samu yardan Allah, wanda wannan zai sanya mu samu rayuwa wadda take cike da albarka a wannan duniya. Sannan kuma ran da muka koma zuwa ga Allah, ya zama cewa mun samu rayuwa wadda za ta sanya mu samu gidan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya mana tukuici da gidan aljanna, kuma ya sa aljanna ita ce makoma a gare mu. Yan uwa, game da wannan gaba, Na abin da ya shafi rahama, na abin da ya shafi jinƙai, wanda dalili ne zai buɗe mana ƙofa wanda za mu samu alkhairi. Yana nan dai hadisin wata mata wanda ta shiga wuta saboda kyanwa. Me yasa ta shiga wuta saboda kyanwa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, ya ba da labarin wannan mata, yake ce wata mata ce ta shiga wuta saboda ainihin wato kyanwa. Me yasa ta shiga wuta saboda ainihin wato kyanwa? Manzo Allah sallallahu alaihi yake ce ta aje kyanwa ne a gida, ita bata sake wannan kyanwan ta tafi ta nemo abinci da kanta ba, sannan ita kuma har yanzu bata ba wa wannan kyanwan abincin da za ta ci ba har wannan kyanwan ta mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi ce saboda tsare wannan kyanwa da ta yi, bata ba ta abinci ba, bata barta ta je ta nemo abinci da kanta ba, manzo Allah sallallahu alaihi ce yar wuta ce, yar wuta ce. Manzo Allah sallallahu alaihi ce za ta shiga wuta, sakamakon ta kenan za ta shiga wuta. Me yasa? Saboda bata yi abin da ya kamata ba, bata yi jin kai ba, rayuwarta ya lalace saboda ta cutar da dabba. Don haka kenan mu yi ƙoƙari ya zama cewa ba ma cutar da 'yan uwanmu, kai dabbobi ma ba ma cutar da su, ballantana mu cutar da 'yan adam da suke banu jinsi na, ballantana mu cutar da su. Don haka mu gane wannan kuma mu tsayu a kansa, mu dinga ƙoƙari wajen yin rahama da yin jin kai ga waɗanda suke da buƙatan jinkanmu da kuma rahamarmu. Yana daga cikin abin da zai ƙara nuna mana rahama da jin kai shine inzarul mu'sir wa tajawuzi anil mu'sir. Inzarul musir ma'ana wanda ya zo ya karɓi aron abinka ko ya karɓi bashinka, ka ɗan saurara masa har zuwa lokacin da zai samu. Wanda yake cikin damuwa kuma ka yafe mishi. Duka wayannan suna daga cikin ababen da suke sanya Allah subhanahu ta'ala ya yi farin ciki da aikin da mutum ya aikata. Allah ya yarda da abin da bawa ya aikata kuma ya yarda da wannan bawan, kuma wannan zai jawo masa samun rayuwa wadda take cike da albarka. Ya zama cewa wanda yake da damuwa ko wanda ka bawa bashi bai samu daman biya ba, ka yafe masa. Wanda yake cikin kunci kuma shi ma ka yafe masa. Wanda yake da ka saurara masa har zuwa lokacin da zai samu. Wani zai iya zuwa ya karɓi bashinka, amma wannan lokacin bai da shi, ya nemi uzurinka, to a wannan lokaci ka masa uzuri, ka masa afuwa, ka saurara masa har zuwa lokacin da zai samu. In ya shiga kunci kuma kama yafe masa gaba ɗaya. Wannan ma yana daga cikin ababe wanda suke ainihin wato kyawawa. Me zai tabbatar mana da wannan shine hadisin Huzaifa radiyallahu ta'ala an, wanda yake ba mu labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa talakkatil mala'ikatu ruhu rajulin mimman kana qablakum faqalu, sai suke ce masa a amilta min alkhairi shay'an? Kala, sai yake cewa kuntu amuru fatayaya an ako fatayani an yunzaru wa yatajawazu anil musiri. Qala fatajawazu anhu. Rawahu al-Bukhari. Wa fi riwaya yake cewa anzuru al-musir wa atajawazu anil mu'sir. A wannan hadisi yake cewa talakkatil mala'ika ruhu rajulin mimman kana qablakum, yake cewa mala'iku talakkat sun je sun karɓi ran wani mutum daga cikin mutanen da suka zo gabaninku, mutanen da suka zo gabaninmu wanda za su iya yiwa ahlul kitab, suka zo kafin wannan al'umma ta al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana sun karɓi ran wani mutum. Faƙalu, sai suke tambayan shi wannan mutumin bayan sun karɓi ransa, a amilta min alkhairi shay'an? Ka taɓa aikata wani alkhairi a rayuwarka? Mana suna tambayansa. Zai iya yiwa wannan mana suna masa tambaya ne a kabari, ko kuma suna masa tambaya dai a bisa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Don haka suna tambayansa, a amilta khairan, a amilta min alkhairi shay'an? Ka taɓa aikata wani aiki na daga ayyukan alkhairi ko ya yake? Ka taɓa yin wannan a rayuwarka? Kala, sai ke ba su labari yake cewa kuntu amuru fatayani, na kasance ina umurtan yarana wanda nake sanya su aiki, an yunzaru, cewa su saurara, wa yatajawazu, su ma yafe ma Anil musiri, wanda ya shiga damuwa ya karɓi bashin mu bai biya ba, su yafe masa. Qala fatajawazu anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a nan su ma sai suka ce Allah subhanahu wataala ya yi umarni an yafe maka, kamar yadda Imam al-Bukhari ya ruwaito. Amma wannan hadisin za mu sake dawowa kansa, za mu sake duba shi insha Allah ta'ala a majalisi na gaba. Saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harshe da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.